حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 13 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya daidai da 1 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 24 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin al-Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne akan riddatu ahlil Bahrain. Haka ne? Yau za mu bi Al'ala bin al-Hadrami ya kwashe mu ya gabas da Madina da mu can wajen Alkhalijul Arabi. Idan ka ɗauki map na yankin Larabawa, ko yanda za ka gane, ka fara daga gida Afirka. Idan ka kalli North Africa, za ga ta yi iyaka ne da tekun da ake cewa Red Sea, wanda ake ce mar Albahrul Ahmar. A nan ɓangaren gabas kuma arewa, a ya sunansa, ta ɓangaren gabashin a arewacin Afirka kuma za ka tarar akwai ruwan da ake ce da shi Mediterranean Sea, wanda Laraba suke ce da shi Bahrul Qalzum. Wannan ruwayen guda biyu za ka tarar wani ziri ne ya raba su, wanda asalinsa yana cikin ƙasar Egypt ne, wajen Sahara ce. Saboda haka a da babu kwale-kwale, idan za a fita daga Afirka a shiga yankin Larabawa, ta nan zirin Saharar ake shiga a wuce. Sai dai da Turawan mulkin mallaka suka shigo Afirka, kuma Faransa suka shiga Egypt, abin da ya faru ya faru, an keta wajen, an yi wani Suez a wajen, wanda har wata rikici ya faru. In ka je ka bincika Suez Canal crisis, za ga rigima da aka yi tsakanin gwamnatin Jamal Abdul Nasir, ko kuma wanda suke ce da shi Gamal a wajensu su Turawa, akan wannan Suez Canal ɗin da aka yi. An yi shi ne saboda a rage tazarar wahalar tafiya. Daga India idan za a je Europe, to sai an kewaya ta cikin Atlantic Ocean ta can ƙasan Afirka, sannan za a koma Europe. Amma aka yi wannan Suez Canal ɗin, zai zamana daga India kawai za a biyo Indian Ocean ne a faɗo cikin shi Mediterranean Sea, a haɗa cikin wannan, ya sunansa, Red Sea, sai a dawo a zo Europe. Shi yasa aka yi wannan Suez Canal ɗin. Idan ka fahimci wannan Mediterranean Sea ɗin, wanda wataƙila shine Hausa suke cewa tekun Maliya, to shine kana tsallaka shi sai ka shiga yankin da yanzu muke cewa Saudiya, wanda a wancan lokaci kuma, kamar yadda kuka sani, Makka take wannan yankin, Madina kuma tana arewa da Makka ɗin. Kamar yadda na gaya mana, Sham kuma tana can arewa da Madina ɗin, Yemen kuma tana kudu da Makka. To inda za mu je yanzu nan Al-Bahrain, gabas da Madina ne. Wannan Mediterranean Sea ɗin da yake yamma da Makka da Madina, idan ka biyo shi kai ƙarta cikin ruwa, akwai tekun da suke cewa Bahrul Arab, wanda shi kuma in ka bi shi za ka ga Yemen sun fi kusa da shi, yana wajen yamma maso arewa. In ka bi shi yamma maso arewa zai kai ka har Khaliju Oman, wanda shi kuma wannan Khalij ɗin aka ce Al-Khalij, ruwa ne wanda asalinsa teku ne, amma sai ya ratsa ya shiga cikin ƙasa, cikin gari, to sai a ce da shi Khalij. To haka ya ƙara kewayawa, in ka ci gaba da bin shi Khalij a wato ainihin Khalij Uthman ko Oman, za ka tarar in ka ci gaba da binsa zai ƙara mayar da kai arewa kaɗan. In ka ci gaba da binsa zai kuma dawo da kai yamma. In ya ɗan yamma da kai kaɗan zai ƙara dawo da kai kuma kudu. In ka ci gaba da binsa zai mai da kai kudu maso yamma. To wannan inda ya tafi kudu maso yamma shine Alkhalijul Arabi, wanda shine tsakanin yankin Larabawa da Biladul Fursi, wanda duk yaƙin da kaji an ce an yaƙi Farisawa, ko dai kewaya aka yi ko kuma sai da aka ratsa wannan tekun. To yanzu inda za mu ji, idan ka baro Madina kai gabas dab da Alkhalijul Arabi, a nan Albahrain take, nan za mu je yaƙi. Na mana wannan bayanin ne saboda maganganu za su taso, mu ringa halarto abin. Kenan yanzu dai za mu fita daga Madina kuma mi gabas, mi tafiyayya. Malam ya ce riddatu ahlil Bahrain, riddar mutanen Bahrain. Suwaye mutanen Bahrain ɗin nan? Akwai ƙabila da ake ce da su Bakr, akwai Abduqais da Rabi'a da sauransu dai. Malam ya ce irtadda ahlul Bahrain, ice mutanen Bahrain sun yi ridda. Haka malam ya ce. Idan ka koma cikin Alkamil fit Tarikh na Ibn al-Athir, za ka tarar yana cewa falamma matal Munzir bin Sawa, yayin da Munzir bin Sawa ya rasu, me ya faru? Asalin kai da'awa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya tashi ɗan aikensa wanda shine Ala bin al-Hadrami, ya tura shi da'awa Bahrain. Ya je kuma isame su a ƙarƙashin shugabancin wannan mutum Almunzir bin Sawa, kuma ya karɓi musulunci, su ma suka musulunta. Suna nan suna musuluncinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta rashin lafiya, shi ma Almunzir bin Sawa ya kwanta rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da 'yan kwanaki, shi ma Almunzir bin Sawa ya rasu. Ana ganewa? Wanda shi Almunzir bin Sawa ɗin nan, lokacin da zai rasu ya sa an kira masa Amr bin al-As.
Wanda ya tambaye shi, ina da dukiya, me nake da damar tasarrufi a ciki? Ice da shi 1/3. Ice me kake ganin zan yi da shi? Yace in ka ga dama kai sadaka, in ka ga dama kai waƙafi, in ka ga dama kai kaza. Yayi ta masa lissafi. Ice ni ba na son na yi waƙafi, kada in bar dukiyata ta zama kamar irin dabbobin da ake bari a jahiliya, cewa ga sunan ba wanda zai taɓa su, abu wanda zai amfane su, zan yi sadaka da su. Har malaman tarihi suke rawaitowa, Amr bin al-As ya ce Al-Munzir bin Sawa ya bashi mamaki wajen ƙarfin imaninsa da riƙo da addinin Allah. To lokacin da wannan mutumi ya rasu ne, wannan shugaba nasu, sai suka yi ridda. To shine anan nake karanto mana abin da Ibn al-Athir ya faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh. Yace falamma mata al-Munzir bin Sawa irtadda ba'dahu ahlul Bahrain. Mutanen Bahrain sai suka yi ridda bayansa. Sai ce fa amma Bakrun, su kan ƙabilar Bakr, fatammat ala riddatiha, gaba ɗayansu suka yi ridda suka bar musulunci. Wa amma Abdul Qais, su kuma Banu Abdul Qais, fa innahum jama'ahum Aljarud bin Mu'alla. Su Banu Abdul Qais su kuma sun yi yunƙurin yin riddar ko kuma sun yin, sai Aljarud bin Mu'alla ta hannunsa suka kuma dawowa, wanda mun matsa gaba za mu ji waye Aljarud bin Mu'alla kuma ya aka yi idawo da su musulunci. Amma dai a yanzu mun fahimci kenan ahlul Bahrain akwai Bakr, akwai Abduqais. Kuma ba Abduqais, in an ce ma irtadda ahlul Bahrain, mutanen Bahrain sun yi daban da Abduqais. Ana tare da ni? Wa mallaku alaihim Almunzir bin Nu'man. Malam anan ya ce wa mallaku, bayan sun yi wannan riddar, kamar yadda yake wajen Ibnul Athir, sai suka ce to mu naɗa shugaban mai zama Almunzir bin Nu'man. Ku gane, wanda ya rasu Almunzir bin Sawa, wannan kuma Almunzir bin Nu'man. Shine anan mala ya ce wa mallaku, sai suka naɗa shugabanci alaihim a kansu Almunzir bin Nu'man. Suka naɗa wannan mutumi shine shugabansu, wanda kamar yadda bayani ya gabata, bayan rasuwar Almunzir bin Sawa ne wannan ya faru. Ibn al-Athir yake cewa wa kana yusamma al-Gharur. Shi wannan Al-Munzir bin Nu'man yusamma al-Gharur, wanda in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya zaka tarar shi ma Ibnu Kathir cewa yayi haka, ya ambaci sunansa Al-Munzir bin Nu'man al-Gharur. Al-Gharur, mai rudar mutane, an gane? To Ibn al-Athir ya ce ana ce mar al-Gharur, amma falamma aslama, yayin da ya musulunta. To abinda nake so kuma ku riƙe a nan, wataƙila ba lalle in ƙara ambatawa ba, shi Al-Munzir bin Nu'man bayan yaƙi ya yi yaƙi, an yi nasara a kansu, ya ƙara musulunta, ya musulunta. To falamma aslama, Ibn al-Athir a cikin Alkamil ya ce yayin da ya musulunta, kana ya ƙulu, sai kasance yana cewa anal maghrur wa lastu bil gharur. Yana cewa anal maghrur, ni ne wanda aka ruɗa, wa lastu bil gharuri, ba ni ne wanda nake ruɗa ba. Allah ya sa an gane. Yawwa, saboda da ka ruɗi mutane gara a ruɗe ka, da ka zaga gara a zage ka, da ka zalunta gara a zalunce ka. Ice to anal maghrur wa lastu bil gharur, haka yake faɗa, haka Ibn al-Athir ya faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh. To a nan gun mala ya ce wa mallaku alaihim Al-Munzira bin Nu'man wa qala qailuhum.
Sai wani mai faɗa ya faɗa a cikinsu. Suwa? Kaga anan sai ka ɗauka ana nufin ahlul Bahrain gaba ɗaya, amma idan ka bibici littattafan tarihi, ka tattare zance guri guda, za ka tarar wanda wa'anda ake nufi su ne Abduqais. Su ai Bakr sun riga sun yi ridda, sun zama arna. Su kuma wa'anda suka saura ba su yi ridda ba su ne Abduqais. To sai wani mai faɗa a cikinsu yana faɗa, ya ce: "Laukana Muhammadun nabiyan, da a ce Muhammadu annabi ne, ma mata, da ba zai mutu ba." Kamar yadda har yau akwai wa'anda suke ganin su musulmi ne, amma jahilcinsu ya kai har suna ganin dan me za a ce annabi ya mutu? Annabi bai mutu ba, sai dai a ce ya faku. Allah ya sa an gane. Wannan maguzanci ne da alamu na cewa kai baka ma fahimci addinin Allah ba, da ƙoƙarin ɗaukan annabi ka kai shi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, alhayyul ladhi la yamut, rayayyen da baya mutuwa. To kaga a lokacin ma sai wani yake cewa a da Muhammadu annabi ne, ai da bai mutu ba. Walam yabqa minhum ahadun alal islami, walam yabqa, bai yi saura ba, minhum, daga cikinsu su ahlul bahraini, ahadun, wani mutum ƙwaya ɗaya tal, alal islami, a musulunci gaba ɗaya suka yi ridda, siwa ƙaryatan, in banda wata alƙarya guda ɗaya, yuqalu laha Juwatha, ana ce da ita Juwatha'u, haka ana kuma cewa Juwatha da ana faɗa. Idan ka koma ma cikin Albidaya wan Nihaya, za ka tarar shi abin da ya rawaito shine Juwatha da aliful maqsura, babu wannan hamza ɗin. Ana tare da ni? A nuskar da take hannuna kuma wadda nake amfani da ita, wanda yake da irinta zai ga malamin yayi namba ya sauka ƙasa, yana ƙara gaya ma salo-salo da ake faɗan sunan wannan alƙarya. To malam ya ce gaba ɗaya mutanen Bahrain sun yi ridda in banda mutanen Juwasa. Mutanen Juwasa kuma su ne Abduqais. Ana ganewa? Abduqais su ne mutanen Juwasa, wannan alƙarya su kaɗai ne ba su yi ridda ba. Wa kanat awwala ƙaryatin, kuma wannan alƙarya ɗin ta kasance ita ce alƙarya ta farko a ƙamatil juma'a, wadda aka yi sallar juma'a a cikinta, min ahalin riddati, na wato ainihin mutanen da suka yi ridda. Wannan masallacin da yake wannan alƙarya ta Juwasa ana ce da shi Masjidu Abdulqais. Dama na gaya ma ai su ne Abdulqais mazauna wannan waje, su ne kuma kaɗai ba su yi ridda ba a cikin ahlul Bahraini ko. To su kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya juma'a a masallacinsa, duk duniya babu inda aka yi juma'a ta biyu a wani masallaci sai su. Kowa a bayansu yayi, daga masallacin Annabi sai masallacinsu a yin sallar juma'a. Ana tare da ni? In ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathir, zaka tarar yana cewa da ya zo daidai wannan gabar sai ce: "Wa kanat awwala qaryatin aqamatil jumu'ata min ahli riddati." Sai ya ce shi Ibn Kathir: "Kama thabata zalika fil Bukhari," kamar yadda ya tabbata fil Bukhari. Wannan kuma yake nuna ma ashe littafin Sahihul Bukhari zaka iya cewa Bukhari kawai kai shiru, ana nufin Sahihul Bukhari. To kama haka Ibnu Kathir ya ce haka ya tabbata fil Bukhari an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas ya shiru. Qultu, ni kuma sai na ce da kai ka duba hadisi mai namba 892, shine hadisin da Alhafiz Ibn Kathir Yake ma ishara zuwa gare shi, hadisin wato ainihin Ibnu Abbas mai lamba 892, cewa masallacin da aka fara sallar Juma'a bayan masallacin Manzon Allah shine wannan masallaci Masjid Abdul Qais da yake Juwatha. To mu dawo Bahrain, gaba ɗaya an yi ridda in banda ahlu Juwatha. Wa qad hasara al-murtadduna ahla Juwatha. Wa qad, mala ya ce tabbas, hasara, sun kewaye, al-murtadduna, waɗanda suka yarda sun kewaye, ahla Juwatha'a, sun kewaye wannan alƙarya ta ko ta ina, wa'anda suka yarda ne sai su kaɗai a tsakiya. Wa dayyaqu alaihim, suka ƙuntata musu, hatta ja'u, har sai da suka yunwata. Idan ka koma cikin littafin Alkamil fi Tarikh na Ibnu Asir, za ka tarar hana kai musu kayan amfani aka yi gaba ɗaya, abinci ne ka komai aka daina shiga da shi, aka tsare su. Kawo komai zai ƙare, abinci zai ƙare, buƙatu za su yawa. Shine hatta ja'u ju'an shadida, har sai da suka yunwata yunwata mai tsanani. Wannan salo na kafircin har yau a yanzu da nake magana da ku shine babban makamin imperialist, shine babban makamin Turawan mulkin mallaka wanda suke yaudaranmu da cewa sun ba mu ‘yanci. Babu wani ‘yanci da aka ba mu, ƙarya ne. Yanda ake mulkin mallaka da haka har yanzu ake yi, sai dai da analog ake, yanzu digital ake yi. Har yanzu mulkin mallaka ake yi. Wannan shine abin da suke cewa sanction. Duk lokacin da wani shugaba ya ƙi biye abin da suke so, ko ba gane ba ne, za su yi ta samar takunkumi kala-kala, wanda wannan takunkumin zai jefa ƙasarsa cikin tsanani da wahala da yunwa da fatara, har wa'anda ike mulka faɗi tashin da dagiyar da yake don su yake yi, su yi bore, su yi fito na fito da shi. Shugabanni, idan ka kalli Afirka, Allah ya sa an gane, ka waiwaya a cikin tarihi, za a gan su birjik da aka yi wa haka. Wani lokacin talakawan ba sa gane cewa shugaban nan naku masoyinku ne, haɗa ku rigima aka yi da shi, haɗa ku rigima aka yi da shi. Wani lokacin su yi amfani da wasu a cikin sojojin ƙasarsa a yamar juyin mulki a kashe shi. Ana faɗa, har yanzu hannuna ya kasa kaiwa kan wani littafi, Let Truth Be Told, cewa marubucin ya yi bayanin dalilin kisan Tafawa Ɓalewa da su Sir Ahmadu Bello Sardauna na Sokoto, cewa sun ƙi yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa ne, ba sa regarding ɗinta a matsayin ƙasa. Wannan yana cikin dalili da ya sa aka yi amfani da wasu lalatattu suka kashe su. Daga cikin dalilan da ya sa aka yi wa Murtala juyin mulki, ana cewa saboda yana so ya 'yantar da fetur ɗin Najeriya daga Turawan mulkin mallaka. Abin da ya sa aka kashe Muammar Gaddafi, yana cewa zai yi kuɗi ne wanda zai danne dala, wanda kuma kowa ya san Muammar Gaddafi pan-Africanist ne, wanda yana gwagwarmaya ta a kafa USA, United States of Africa, wanda an yi wannan kuma Turai ta rushe, dole aka kashe shi. Ana cewa John Pombe Magufuli an kashe shi ne saboda corona. Patrice Lumumba na Congo sun kashe shi ne saboda yana so ya samo wa ƙasarsa cikakken 'yanci. Paul Kagame yana ne yana mulki, ana ta sa masa sanctions. Traore yana mulki, ana ta kai masa hare-hare, ana sa masa shi ma sanction. Haka in ka kalla Za ka gani. Amma abin baƙin cikin da tashin hankali da ɓacin rai, wai matasan da manyansu suke jagoransu suna so su kai su promised land, wai sun san maya ake ciki, ko kawai lodawa wayarsu data suke si ta kallon TikTok, suna Facebook, suna bacci? Har yanzu da wannan salon suke amfani. Hatta Muhammad Sani Abacha da muke ta zaginsa muna tsine masa, masu bin diddigi da ƙwaƙwafi suna ganin cewa ƙoƙarinsa na 'yanta Najeriya ne ya ja aka yi ta jibgamar sanction, ƙasar ta shiga ƙunci da talauci, mutane suka dinga wahala, shi kuma ya naci. A ƙarshe dai suka ga mutumin nan faɗan taurin kai ne, aka sayan da aka yi aka kashe shi. An ta ana hira da Muhammadu Buhari, aka tambaye shi dangane da Vision 2020 na ɗaya daga cikin wasu shugabanni na baya-baya, ya ce wannan shirme ne, da a ce Allah ya rayar da Sani Abacha ya yi Vision 2010 da yake nufi, da shi ne za a Najeriya za ta ci gaba. Amma shi ma me ya faru? Ko shi kansa Buharin da ya zo kuka zaɓe shi ya hau, ji kake Najeriya an yi tsit, kawai jira ake aji daga ina za a fara. Amma 'yan lokaci nawa ne yana fara mulki da suka shaƙa mar abin da suka shaƙa mar, da aka da shi da kanmu muka ce ba shi ba ne, wani ne wai a Sudani, saboda mun ga ya zama talala kuwa, ya zama shirme. Haka suke yi mana, haka suke mana. Amma mun shirya mu tsayi mu goyi bayan wa'anda suke son mu da gaske. Kowane ma irin makirci za a shiryo, mu kafu sai an yi nasara. Yanzu wa'annan alujuwasa, yanda aka jefa su a cikin kunci da yunwa, da sun yi bore kawai su ma sai su yi ridda su ci gaba da cin abinci, amma suka kafu suka tsayu. To daga cikin babbar illar da aka yi mana da shirme da duhun kai da muke ciki, da muke zaton wai shugabanni kaɗai aikinsu ne wai su ciyar da mu gaba, wanda gaba ɗaya shugaba shi kawai guiding ya guidance and counseling kawai yake bayarwa. Guidance yake, yana counsel, monitoring yake. Ku ne za ku ba da goyon baya a yi nasara ko kai a yi nasara. Wannan dai ribar kafa ce. Wa qad hasara al-murtadduna ahla Juwatha wa dayyaqu alaihim hatta ja'u ju'an shadida. Faqala qailuhum, sai mai faɗa ike faɗa a cikin su, huwa Abdullahi bin Hadhathin. Wannan sunan ka ja layi a ƙarƙashinsa, za mu ƙara zuwa wata gaba a cikin karatunmu ɗinnan na yau, za mu haɗa bakin zari. Wanda ya wannan maganar shine Abdullahi bin Hazaf. Da suka shiga cikin kunci sai ya faɗi wa'annan baituka guda huɗu, ice: ala abligh Ababakarin rasula wa fityanal Madinati ajma'ina, fahal lakum ila qaumin kiramin qu'udin fi juwatha muhsarina, ka'anna dima'ahum fi kulli fajjin, shu'a'u shamsi yaghsha an-nadhirina, tawakkalna 'ala ar-rahmani inna wajadna an-nasra lil mutawakkilina. Ice ala ablig Ababakarin rasula, ice ku saurara, ɗan aike ya isarwa da khalifan manzan Allah Abubakar, wa fitiyanal Madina, da matasan Madina. Yana nufin matasa, yana nufin mazaje, sojojin Madina, ajma'ina, baki ɗayansu, a sanar da su wannan saƙon.
Fahal lakumu ila qaumin kiramin, fahal lakum, shin kuna sane ko kuma shin za ku iya kawo ɗauki, ila ƙaumin, ga waɗansu mutane, kiramin, wanda khairuhum kathir, masu yawan alkhairi ne, qu'udin, waɗanda suke zaunannu tabbatattu a cikin musulunci, su ba su ridda ba, fi Juwatha, da suke alƙaryar nan ta Juwatha, muhsarina. Fahal lakum ila qaumin kiramin qu'udin fi Juwasa muhsarina, muhsarina, wa'anda an kewaye su ana azabtar da su. Sai ya ce ka anna dima'ahum fi kulli fajjin, ice kai ka ce ga jininsu nan yana kwaranya ta kowace hanya, duk inda ka biyo jininsu za ka gani yana kwaranya. Shu'a'u shamsi, rana tana haska shi yana ƙyalli. Kun san in jini izuba a ƙasa, ƙasar tasha tasha, jinin ya ishe ta ba ma ta sha, ya danƙare a saman ƙasa, in rana ta haska shi sai ka ga yana ƙyalli. To kamar yana so ya ce ne an zubar da jininsu har ƙasa ta gaji da sha, gashi nan ma a danƙare a kan ƙasa, duk inda ka bi rana tana haska shi yana ƙyalli, yana haske idan annazirina, wa'anda suka kalli wannan jini ɗin. Ice tawakkalna alar rahmani inna, ice mu mun dogara ga Allah ar-Rahman, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ice inna, mu ɗin nan, wajadna nasra lil mutawakkilina, mun samu cewa ita fa nasara ta wanda ya tawakkali ne. To haka yake a wannan nuskar cewa wajadna nasra, haka yake a cikin wannan nuskar ta Hiqbatun min tarikh, haka kuma yake a cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, wajadna nasra. Amma a wajen Alhafiz Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya da kuma Ibn Jarir Tabari a cikin Tarihul Umami wal Muluk, wajadna sabra maimakon annasra. Wajadna, mun samu, as-sabra, haƙuri, lil mutawakkilina, nau'an da suka yi tawakkali ne. Idan ka kalli zubin zancen, lallai a duniyar tarihi kowa yana koma gurin Ibnu Jarir at-Tabari ne ya ɗibo. Idan ka janye Ibnu Jarir kuma Al-Hafiz Ibnu Kasir a cikin Albidaya, gurin su ake komawa. To za ga su duk as-sabra suka rawaito da shi maimakon an-nasra. Amma Ibn al-Asir an-nasra ya rawaito da shi, haka shi ma mai hikiba ya zaɓi ya kawo lafazin Ibn al-Asir. Idan ka kalli zubin baitin, za ka ga an-nasra ya fi dacewa da zubin zancen. Tawakkalna ala rahmani inna wajadna nasra lil mutawakkilina. Wannan shine kai tsaye dai da Qur'ani, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. To wannan baituka guda huɗu, waye ya aika su? Shine Abdullahi bin Hazafin. Kuma kaman wasiƙa ce zuwa ga Abubakar As-Siddiq dangane da halin da musulmi muminai suke ciki. Wannan kuma haka ake mulki a musulunci. Idan kuna cikin matsala, sai ku rubuta wasiƙa, ku tashi ɗan aiki a tura wa shugaba, shi kuma ya kawo ɗauki. Kuma zai kawo ɗauki ne ko za a ƙare, sai an fitar da ku daga cikin wannan matsala. Amma yanzu ba haka ake ba a demokuraɗiyya.
Za a turawa ne takardar, za ta yi wata 1 a wajensa kan ta tafi gurin wane, ta yi wata 3 kafin ta je gurin wane, watakila ƙauyen ma ya tashi, yanzu ba kowa a ƙauyen. Sai an bi protocol, sai an bi ƙa'idojin ƙarya na wanda ba su san darajar ɗan adam ba, masu ƙaryan kuma kare darajar ɗan adam ɗin. Amma in sata za a yi, ba wani protocol, yanzu nan za a yi kawai. Ko in za a canja taken ƙasa, shi ma a kwana ɗaya biyu yanzu za a canja. Amma kare rayukan mutane sai an bi protocol. To Allah ya sauƙi. Malam ya ce, kaga an tura wa Sayyidina Abubakar wasiƙa ko? Wa qad qama fihim rajulun minhum yuqalu lahu al-Jarud bin al-Mu'alla. Wa qad, kuma tabbas, qama, ya tsayu, fihim, a cikin su, rajulun, wani mutum, minhum, ɗan ƙabilar su ne, ɗan cikin su ne, yuqalu lahu al-Jarud bin al-Mu'alla. In ka tuna mun ambace shi a baya, na ce ma zan gaya ma waye al-Jarud bin al-Mu'alla. Al-Jarud bin al-Mu'alla rajulun min Abdul Qais, mutum ne ɗan ƙabilar Abdul Qais, wanda bayan ya musulunta ya yi hijira, ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi karatu a gurin Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Bayan ya yi karatu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka koma cikin al'umarka Banu Abdulqais, a ci gaba da karantar da su. Idan kana buƙatar wannan bayanin, yana cikin Alkamil fit Tarikh na Ibn al-Athir, cewa shine wannan Aljarud bin al-Mu'alla. To wannan kuma yake nuna ma falala da amfani da darajar a samu malami a cikinku. Kaga samuwar Aljarud bin al-Mu'alla shine ya tserar da Abduqais ahlu Juwatha daga yin ridda. Kuma za mu ga yadda iliminsa ya yi masa aiki, kuma ilimin na aƙida, ba ilimin shirme ba. Mutumin da bai da aƙida, bai da aƙida mai kyau, duk karatun da ya tara na shirme ne. Allah isa an gane. Wai shi masanin fiqhu ne, wai shi masanin lugha ne, lugha suke cewa ko lugha ko menene, wai shi masanin kaza ne, masanin kaza, amma baya da aƙida mai kyau, bai da ilimin tauhidi, karatunsa na banza ne, bai da wani amfani. Aljarud bin al-Mu'alla shi ya tsaye a cikinsu khatiban, yana mai huɗuba, ina bayani a cikinsu. Faƙala, ice, ku ji, ya ma'ashar Abdulƙais, ya ce ya ku taron Abdulƙais, inni sa'ilukum, ni zan tambaye ku, an amrin, dangane da wani lamari, fa akhbiruni, ku bani labari, in alimtumuhu, idan kun san amsar abin da zan tambaye ku. Wala tujibuni, kada ku bani labari, bana son hauka, in lam ta'lamuhu, idan ba ku sani ba. Kawai in ba ka sani ba, kai mun shiru, bana son hauka. Amin. Faƙalu, sai suka ce, sal, to ka tambaya. Ƙala, to ga tambayar: a ta'lamuna annahu kana lillahi anbiya'u qabla Muhammadin? Ku tambayi kanku, me yasa bai ce Muhammadun Rasulullah sayyidu waladi Adam? Me yasa bai faɗa ba? Na sha gaya muku, in aka zo a fagen kare tauhidi, a fagen kare haƙƙin Allah, a fagen nuna wa mutane wannan gurin kujerar Allah ce shi kaɗai, to a wannan wajen ba a zuwa ana kuma ziga wani ana mar kirari. Idan baka sani ba, ka tambayi 'yan fada. Ana zuwa fada, ga sarki a zaune, kawai wani maroƙi ya zo ya samu wani hakimi ya ta ziga shi, kai ne kaza, kai ne kaza.
Wallahi fadawan sarki sa ma duka su fitar da kai wallahi. Idan da babba a guri, ba a zuwa ana ziga kuma na ƙasa, saboda shi wannan babban ya rufe kowa. Ko ba ku gane ba ne? Kamar yanzu ne in sarki ya zo nan masallacin, muka yi sallar isha da shi, shi kaɗai zai zo? Ba zai zo da mutanensa da kaza ba. Amma an tashi ba da labari, me ake cewa? Sarki ya zo, shi kaɗai ne, kowa ba a maganarsa, sarki ya zo. Ko ba gane ba? To, a ta'alamuna, ga tambayar, shin kun sani cewa annahu, yanda lamarin yake, kana lillahi anbiya, Allah ya kasance yana da annabawa, qabla Muhammadin, kafin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kun san haka? Qalu na'am, suka ce eh, mun sani mana, an yi annabawa kafin sa mana. Qala, sai ce, ta'lamunahu aw tarawnahu? Annabin da ya zo kafin Annabi Muhammadu, ta'lamunahu, kun san shi ne a ilmance, aw tarawnahu, ko kun gan shi ne da idanuwanku? Qalu a na'lamuhu, a mun dai san shi ne a ilmance. To a wannan gabar kuma za a gane ashe duk annabin da ya mutu ya tafi, kuma ba za a ƙara ganinsa ba. Saɓanin jahilai sufaye masu cewa ana gamuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan lama nama, wai ƙiri da muzu, ganin annabin tsohuwa ba a mafarki ba. Yanzu nan za ka iya bin hanyar Fanshekara ku gamuwai da annabi a daidai gidan man Gasau. Ba shi isa wani ma ya ce wai annabi ne ya karantar da shi ƙur'ani wai daga Bakara zuwa Nasa a ƙarƙashin bishiyar alulluba. Shi isa wani ya je wajen wani shehu ya ce, atwa na baka da rabo, yanzu muka gama cin tuwo da ya Rasulullah. Ko ba gane ba ne ba? Ƙarya suke wallahi, ƙarya suke wallahi, ƙarya suke. Kaga sahabban annabi ne fa nan ya ce da su, an yi annabi kafin annabi? Suka ce eh. Ganinsa kuka yi da ido ko a ilmance kuka sani? Suka ce a ilmance muka sani, muka sani. Ya za a gan shi da ido? Ƙala, sai ce da su, fama fa'alu, ku suna ina annabawan da suka zo kafin annabi, kuma sai a ilimi kuka san su, ba ku gansu da ido ba, to suna ina? Ya kai ba ku gansu ba? Ƙalu, sai suka ce matu. Kaga wannan yana tabbatar da maganar da na faɗa, sun mutu ne, kuma an mutu ba a gani, ba za a ƙara ganin su ba. Matu, shi kuma ashe kaɗa su yake a inda akwai inda yake so ya kai su. Suka ce sun mutu ne. Ƙala fa inna Muhammadan mata kama matu. Ice to Muhammadu ma ya mutu kamar yadda suka mutu. Shi su har yanzu annabawa ne, kun yadda annabawa ne, sun rayu sun mutu, amma shi Muhammadu ne da aka ce muku ya mutu, shine har aka samu wani a cikin ku yana cewa wai laukana Muhammadun nabiyan ma mata. Ko ba ku gane ba? Su wa'ancan kun yadda annaba ne kuma sun mutu, shine shi annabi ya mutu kuke cewa wai laukana Muhammadun nabiyan ma mata. To fa inna Muhammadan mata kama matu, su ma shi ma ya mutu kamar yadda suka mutu. Yanzu kaga a nan wajen ma me ya ce? Fa inna Muhammadan mata kama matu. Amma bari kaga yanzu ba ya gama kare tauhidi ba, zai kuma ambaci annabi a gaba, sai kuma ya yi wa annabi kirari, tunda yanzu an ban wancan bigiri. Sai ce wa inni ashhadu an la ilaha illallah, to kuwa ni ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ice shi kuma Muhammadu ɗan aiken Allah ne, salati da aminci su tabbata a gare shi. Amin. Faƙalu, sai suka ce, wa nahnu aidan, mu ma ɗin, Na shahadu, mun shaida, Allah ilaha illallah, cewa babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan aiken Allah ne, wa anta afdaluna, kuma kai ka fi kowa falala a cikinmu, da kai ne Allah ya amfani ya tserato mu daga wuta. Anta afdaluna, da me ya fifice su? Ilimi, ilimi. Wa anta afdaluna wa sayyiduna, kuma kai ne shugabanmu. Wa sabatu alal islami, sai suka tabbata a musulunci, basu wato ainihin yi ridda ba. To wa'annan su ne Abdul Qais ahlu Juwatha. Shi yasa na gaya muku su ba su yi ridda ba, amma Bakr sun yi ridda, sun bar musulunci baki ɗayansu. ‘Yan uwa, ana tare da ni? Yanzu ga Aljarud bin Mu'alla ya yi aikinsa na wa'azi da tabbatar da Abdulkais ahlu Juwatha a musulunci. Ga wasiƙa can ta riske Abubakar, khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dole a kawo wa wa'annan mutane ɗauki. Shine malam ya ce wa arsala Abubakrin ila ahlil Bahrain, sayyidina Abubakar ya aika zuwa ga mutanen Bahrain, ila ahlil Bahrain, ya aika musu Al'ala bin al-Hadrami. In ba ku manta ba, Al'ala bin al-Hadrami dama shi ya je ya shigar da su musulunci lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma an yi wa Bakar sun yi ridda, ahlu Juwatha suna musulunci, Abubakar ya ƙara tura shi a matsayin ya je ya kai ɗauki. Ana tare da ni? Yawwa. Wannan kuma in yana nuna ma wani abu, yana nuna ma gogewar Abubakar radiyallahu an a cikin shugabanci, kuma yana nuna ma girman Al'ala bin al-Hadrami, kuma baka ma ga girmansa ba sai a nan gaba. Wandamma ilaihi Thumama bin Uthal, wandamma, ya ƙara haɗewa da shi Thumama bin Uthal. Idan ka koma cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Athir, in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kathir, zaka tarar da sayyidina Abubakar ya tura Al'ala bin al-Hadrami ya tafi, sai da ya kusar isa Bahrain, sannan Thumama bin Uthal ya je ya haɗu da shi. Ba Sumama kaɗai ba ma, gaba ɗaya umara, kwamandoji da suke kusa da gurin, sai da suka zo suka haɗu da rundunar Al'ala bin al-Hadrami. An gane? Daga cikin waɗanda suka je suka haɗu da shi akwai Qais bin Asim al-Minqari, akwai Sa'ad bin Tamim da Amr da Al-Abna da Arabab. Wannan duk sun je sun haɗu da shi. In ka koma cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Athir, za ka ga maganar dalla-dalla, wataƙila fiye da yadda na kama ita. To kaga haɗuwar nan da suka yi, rinduna ta kai rinduna kenan. Sai aka rankaya, sai aka tafi. Ana ganewa? Suna kan hanya, aka zo wani guri, sai shi Al'ala bin al-Hadrami da daddare sai ce su yi sansani a nan. Ku biyo ni mu ji cikin Albidaya wan Nihaya, mu ji me ya faru da aka yi sansanin. Wannan kissar da za mu karanta tana nan a cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir tabari, tana cikin Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kasir, tana cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn Athir da sauran Littattafan tarihi, Ibn Kasir ya ce wa qad kana al'ala min sadati sahabati. Ala bin al-Hadrami ya kasance yana cikin manyan sahabbai, al'ulama, malamai, al'ubbad, masu yawan ibada, mudabiyu da'awa, mujabiyu da'awa kai, in yayi addu'a yana roƙon Allah, Allah yake amsa. An gane? Yanzu Al'ala bin al-Hadrami yana ɗaga hannu ice, "Allah ka kashe Benjamin Netanyahu," sai ga ya mutu. Shine mujabiyu da'awa. Ittafaqa lahu fi hazihi al-ghazwati annahu nazala manzilan. A wannan yaƙin suna cikin tafiya sai ya sauka a wani masauki, kamar yadda na gaya muku, da daddare, kamar yadda yake cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Asir. Falam yastaqirra an-nasu ala al-ardi. Ana yin sansani, mutane sun sassauka daga kan dabbobinsu, ba a gama gyaggyarawa ma an zazzauna an fara hutawa ba, hatta na faratil ibul. Ko me a wajen, me ya faru? Shedanu ne kawai, gaba ɗaya raƙuman mutane sai suka firgita, gaba ɗaya suka watse suka gudu, kuma cikin dare. Bima alaiha, da duk kayan da suke kansu, min zadil jaishi, na guzurin rindina, wa khiyamihim, da ma tanti tantin da shi za su sauke su yi tanti, duk sun gudu da su, wa sharabihim, da abin shansu. Wa baqu alal ardi laysa ma'ahum shay. Haka suka yi saura su kadai a wajen nan, babu ruwa, babu abinci, babu abin da za a yi rumfa da shi ma a shiga ciki a sha inuwa. Siwa siyabihim, kayan jikinsu ne saura kawai tare da su. Wa zalika laylan, wannan kwa ya faru ne cikin dare. Walam yaqdiru minha ala ba'irin wahid, bas iya kamo ko da raƙumi guda ɗaya ba. Farakiban nasu min alhammi wal ghammi ma la yuhaddu wa la yusaf. Malam ya ce sai ya lulluɓe mutane kunci da baƙin ciki da ɓacin rai irin wanda ba za a iya faɗar iyakarsa ba ko a wasafta shi. Wa ja'ala ba'dhum yusi ila ba'd, kawai sai ga su sashi yana wa sashi wasiya: wane, idan Allah ya sa kai ka rayu, kaza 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 kaza. Saboda ana tsakiyar sahara malam, babu gida gaba, babu gida baya, babu ruwa, babu abin sha, kuma ƙafarka bata isa ta kai ka gida ba. Fanada munadil Ala, kawai sai mai shelar Ala bin al-Hadrami yayi shela, ala ita kirawo su, kwamanda yana magana. Fajtama annasu ilaihi, mutane suka taru a gurinsa. Faƙala, ya miƙe yana huɗuba, ice: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, alastumul muslimin, ku ba musulmi ba ne?" Musulmi baya shiga cikin tashin hankali da ruɗani saboda wata musiba ta sauka, saboda masoyinsa, majibincin lamarinsa shine Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Alastum muslimun, ku ba musulmi ba ne muslimin? Alastum fi sabilillah, ku ba kun fito yaƙi ne saboda Allah ba? Kaga alastum muslimin, ku ba musulmi ba ne muminai? Alastum fi sabilillah, ba kun yi takawa ba, kun fito yaƙi saboda Allah? Kenan ku waliyan Allah ne. Alastum ansarallah, ku ba mataimakan addinin Allah ba ne? Qalu bala, sai suka ce haka ne ya mai girma kwamanda. Ƙala, sai ice: fa abshiru, to ni ina muku bishara. Ice: fa wallahi la yakhdhulu Allah man kana fi mithli halikum. Allah, wallahi Allah ba zai tozarta da wanda yake cikin irin abin da kuke ciki ba. Kuna musulmi, kuna hanyar ɗaga kalmar Allah, masu taimakon addinin Allah, kuna yi don Allah. Bayan da za a yi mutum yana haka kuma Allah ya taɓar da shi? Kuma kawo yau ba mu taɓa ganin wanda Allah ya taɓar ba, babu. Ala Ya ce wa nudiya bi salati subhi, ko kuma in ce mai ruwaya ice wa nudiya bi salati subhi. Malam, an gaya muku cikin dare ne wa'annan abubuwan da suka faru. Malam, duk ya cinye dare, an kwana ana huɗu ba. Malam, sai ka riƙa jin dama ana rikodin lokacin, ka ga bidiyon huɗubar Ala bin al-Hadrami. Malam yana diri a mambari. Kazan su sabon annabi fa da annabi ba fa huɗu ba suke kaza kaza kuyi kaza ba, haka suke huɗu ba. Diri ake kaman za a karya mumbari. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce in yana huɗu ba, kai ka ce yana ziga sojoji ne a filin yaƙi. Amma kawai ibadallah ba. Amin. To mu ci gaba. Malam, wa nudiya bi salati subhi, akai kiran sallar asuba, hina qala alfajr, lokacin da alfijir ya keto. Fa salla bin nasi, Ala bin al-Hadrami yayi wa mutane limanci. Falamma qada salata, yayin da ya idar da sallah, jasa ala rukubataihi, sai ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Kun san yadda ake ka kafa gwiwoyinka a ƙasa ka ɗaga mazaunanka ko? Ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa, wa nasiba fi du'a'i wa rafa'a yadaihi, ya ɗaga hannayensa sama yana addu'a, ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Malam ya ce wa fa'alan nasu mithlahu, gaba ɗaya sojoji su ma suka yi yanda ya hatta tsala'ati shamsu, suna haka ana ta addu'a har sai da rana ta fito. Wa ja'alan nasu yanzuruna ila sarabi shamsi, kawai sai mutane suka ringa hango kawalwalniya. Kawalwalniya ana ganinta a kwalta, ana ganinta a sahara. Shine idan kana tafe can nesa, in ana tsananin rana, rana in ta daki ƙasa, ƙasa ta ɗau zafi, kawai sai ya ganga garin kaɗawar kamar ruwa ne a gurin yake ɗan tambal-tambal. In ka ƙarasa wajen sai ga babu komai, rana ce take ragargaje wajen kawai. Kawai sai suka fara ganin kawalwalniya yalma'u, yana wallawa, marratan ba'da ukhra, lokaci bayan lokaci. Wa huwa yajtahidu fi du'a, shi kam yana ta zuba addu'a malam. Falamma lama as-salasa ko kuma as-salisata, yayin da ta ƙara wallawa ta uku wannan kawalwalniya, idza qad khalaqa Allahu ila janibihim ghadiran, kawai sai ga Allah ya halacci wani tafki kawai a gefensu, aziman, mai girma, minal ma'il qarrah. Malam, aka samu ruwa. Famasha wa mashan nasu ilaihi, ya tashi ije gindin wannan ruwa, duk aka tafi wajen wannan ruwa. Fasharibu wa tasalu, suka sha ruwa malam, hadda wanka malam, ai findin findin. Fama ta'ala naharu, malam ya ce rana bata ɗaga ba, hatta aqbalatil iblu, kawai sai ga raƙuma suna dawowa, min kulli fajjin, ta ko'ina suna dawowa, ubangijinsu ya koro su, bima alaiha, da abin da yake kansu na guzurinsu da abincinsu da kaza. Lam yafqidin nasu min amti'atihim silkan, ko igiya ba wanda ya rasa. Fasaqawul ibila, su ma raƙuman da suka dawo aka ce ku zo ku sha ruwan Allah, suka sha ruwa malam, alalan ba'da nahalin. Fakana haza mimma ayana nasu min ayatin lahi bi hazihi sariya. Wannan yana cikin ya sunansu karamatul auliya da aka gani a wannan tafiya.
Kai, Sayyidina Abu Huraira yana cikinsu. Kun san Abu Huraira da kwaɗayin ilimi. Wannan Annabi ne ya faɗa. Da ya tambayi Annabi wata magana, Annabi ya ce, "Na san kai za ka fara tambaya ta, ya Aba Huraira, saboda kwaɗayinka da hadisi." Malam, baya an yi gaba, ashe ya ɗan cika wata ‘yar battarsa, sai ya ajiye ta a bakin ruwan. Sai da aka tafi, sai ya kamo hannun ɗaya daga cikin sahabbai, sai ce, "Ka gane inda ruwan nan yake? Za ku ka gane wancan?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To mu koma." Aka koma, aka yi ta neman gurin da ruwa ike, babu ruwa. Can sai aka ga wannan ‘yan battar, sai aka ce, "To kaga nan ne inda ruwan nan yake, mai ruwan ya yi gaba da abinsa." Suka dawo. Idan suka zauna gaya muku karamar waliyai, wa'annan suke gaya muku karamar 'yan iska suke gaya muku. Wani ka bi tarihinsa, ɗan damfara ne, kuɗa buga kuɗin jabi yake. Wani ka bi tarihinsa, matansa ba su da adadi, mazinaci ne, ya zina da wa'ance, ya zina da wa'ance. Wallahi akwai waliyin da ɗan luwaɗi ne, wallahi, wallahi tallahi. Waliyi ne ma, waliyin shedan, waliyi ne man. Amma kaga mu mun yadda da waliyai, amma wa'anne irin wa'annan na gaskiya, auliya'ullah. An Allah ya sa an gane. To wannan Ala bin al-Hadrami kenan. Muna kwatare yawwa. Kun san daidai inda muka tsaya? Walamma qataraba min jiyushil murtaddin. Yanzu ba wannan abin ya faru ba, kuma an tashi an ci gaba da tafiya. To ana cikin tafiya ne, walamma qataraba, yayin da suka kusanto, Ala bin al-Hadrami da rundunarsa suka kusanto, min jiyushil murtaddina, suka kusanto rundunar wa'anda suka yi ridda, nazala wa nazalu, sai kowa isauka isansani. An gane? Ala bin al-Hadrami ya sauka da rundunarsa ya yi sansani, murtaddin suka rundunarsu suka yi sansani, amma kowa kuma a wajen da za a kamar hari ya haƙa gwalalu saboda kar a ƙetaro masa. Musulmi sun haƙa, su ma suna da nasu. An zuba abu, an fara yaƙi. Fa bainamal muslimuna fil laili, kwatsam musulmi suna wannan yanayi cikin dare, iz sami al'ala'u, kawai sai Al'ala bin al-Hadrami ya jiyo aswatan, sauti, aliyatan, maɗaukaki, fi jaishil murtaddina, a cikin rindinar wa'anda suka yi ridda. Kawai ya riƙa jiyo iho iho. Idan ka koma cikin Alkamil na Ibn al-Asir, zaka tarar yana cewa ihu irin na kaman rindina ta yi nasara, ka ji ana ihu an ci nasara, irin wannan abubuwa ya ringa jiyowa a cikinsu. Wannan kuma sautin da ya jiyo, na ce muku musulmi sun yi sansani, su ma sun yi ko? To sai aka ci gaba da yaƙi, a yi yaƙi a dawo runduna a kwana, a yi yaƙi a da runduna a kwana, tsawon wata guda a haka ake, tsawon wata guda a haka ake. Wannan haka Ibn al-Athir ya tabbatar a cikin Alkamil fi Tarikh, haka kuma Al-Hafiz Ibn Kathir ya tabbatar a cikin Albidaya wan Nihaya. To a wannan bayan wata guda ɗin ne ana wannan ɗan ɗauki ɗaiɗai ɗin, kawai cikin dare ana zaune, sai Al'ala bin al-Hadrami sai ya jiyo wannan sauti. Faƙala, sai ya ce, man, wane ne, rajulun, mutumin da ya lana, zai yaye mana khabara haula, labarin waɗannan. Duk labarin da baka sani ba, kamar an lulluɓe maka shi. In wani ya kama labarin, kamar ya yaye maka shi ne.
To abin da yake nufi, wa zai je ya jiyo mana me yake faruwa ya kawo mana labari? An gane? Faƙama rajulun, sai wani mutum ya tashi. Haka Muhammad ko kuma Uthmanul Khamis a nan wajen ya ce rajulun, amma in ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, in ka koma cikin Alkamil fi Tarikh, za ga wannan wani mutum ɗin Abdullahi bin Hazaf ne. Abdullahi bin Hazafin wanda na ce ma ka ja layi a ƙarƙashin sunansa akwai magana, wanda shi ne ya yi wannan baituka: ala ablig Ababakarin rasula wa fitiyanal Madinati ajma'ina, fahal lakum ila qaumin kiramin qu'udin fi juwatha muhsarina, ka'anna dima'ahum fi kulli fajjin shu'a'u shamsi yaghsha an-nazirina, tawakkalna 'ala ar-rahmani inna wajadna an-nasra lil mutawakkilina. Kaga shi wannan baituka a nan gurin. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibnu Jarir at-Tabari, in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibnu Kathir, in ka koma cikin Al-Kamil fi Tarikh na Ibnu Athir, Ibnu al-Athir, zaka tarar gaba ɗayan su ba wanda a cikin su ya ce faqama rajulun, ce yayi faqama Abdullahi bin Hazafin. Dan me a Sheikh Uthmanul Khamis shi kuma anan zai ce mana faqama rajulun, bayan manyan maraji'unsa shine Albidaya wan Nihaya da kuma Tarihul Umami wal Muluk? Dan me? Kamar abin yanda na fahimta ya rikicewa a Sheikh Uthmanul Khamis. Ta ya za a yi Abdullahi bin Hazafin, shi da yana can garin Juwasa ya tura saƙo a kawo musu ɗauki, yanzu kuma za a same shi a cikin rundunar da ta taho ta zo ta kawo musu ɗauki? Amma kuma wannan ba wata matsala ba ce ba. Ai mun faɗi cewa wannan jin sautin da neman waye zai je ya dubo bayan wata ɗaya da yin sansanin Al'ala bin al-Hadrami ne a wajen, ana ta kai komo, ana ɗauki ba daɗi. Kai kasan mutanen Juwasa za su fito su zo su haɗu da rundunarsa. Allah ya sa ana ganewa. Saboda haka ba ta matsala, shine ya tura wancan baitin kuma shine ana tare da ni. Yawwa, ɗalibin tarihi sai ka ringa bin diddigi, ka ji ko? Yawwa, amin. Fadakhala fihim, Abdullahi bin Hazafin ya tashi ya shiga cikinsu. Cikin suwa? Jaishul murtaddin, rundunar wa'anda suka yi ridda cikin dare. Fawajadahum sukara, ya same su a buge, la yaqiluna min ash-sharabi, ba sa gane komai malam, saboda malam an kwashi kaya. Faraja ilaihi fa akhbarahu, sai ya dawo gare shi. Abdullahi bin Hazafin ya dawo wajen Al'ala bin al-Hadrami, fa akhbarahu, ya bashi labari. A nan wajen a Sheikh Uthman al-Khamis ya datse ma wani abu da ya faru, wataƙila saboda Alhafiz Ibn Kasir bai ambace shi ba, abin da ya faru a cikin Albidaya. Kuma na gaya muku da yawa ya fi komawa Albidaya wan Nihaya, amma Ibn al-Athir a cikin Alkamil fi Tarikh ya ambaci hakan, cewa shi wannan aya sunansa Abdullahi bin Hazafin, su wa'annan rundunar da za a yaƙa dangin uwarsa ne. Saboda haka da ya je leƙen asirin nan an kama shi. Da aka kama shi sai ringa kiran sunan wani da ya sani.
Da ya zo ya same shi, ya nuna mata, to kuma ni za a kashe, kaza kaza kaza. Sai ya kwance shi. Da ya kwance shi, ya ce, to ba ɗan abinci ne? Yunwa nake ji fa. Ya ba shi abinci ya ci. Ya ce, to kuma ba za ka bani guzuri ba? Ya ce, to gashi nan dai guzurin bugagge ne, duk wannan aikin bugagge ne nake ma. Ya ba shi, ya dawo, ya zo ya gaya wa Al'ala bin al-Hadrami. Farakibal Ala'u, kawai Ala'u sai ya hau gadon bayan dabbarsa, min faurihi, cikin gaggawa, wal jaishu ma'ahu, rinduna ma suka miƙe. Faqataluhum, suka je suka yaƙe su, suka ragargaje su. Wa qalla man haraba minhum, kaɗan daga cikinsu suka gudu. Aka kama wasu furzunoni, aka dinga bin su ana karkashewa, ana kamo wasu, wasu suna guduwa. Wasu daga cikinsu suka gudu Darin. Suka gudu ina? Darin. Na gaya muku Bahrain dab take da Alkhalijul Arabi. Gabas in suka baza su, suka kada su gabas, in suka bi su za su je su tarar da Alkhalijul Arabi, ruwan nan a gabansu, sai kuma an hau kwale-kwale za a haure a tafi biladul a sunansa, garuruwan Farisawa. Ana tare da ni? Yawwa. To sai suka gudu ta nan, suka je suka hau kwale-kwale suka tafi. Al'ala binul Hadrami ya ƙara biyo ɗaya burin dina ya biyo su. Idan ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, za ka ƙara ganin wai suwaye waliyan gaskiya. Ya ce, wa zahaba man farra minhum aw aktharuhum fil bahri ila Darin. Suka shiga a ya sunansa, teku, suka gudu Darin. Rakibu ilaiha sufuna, sun hau kwale-kwale ne suka bi suka tafi. Sun mashara Al'ala'u bin al-Hadrami fi qasmil ghanimati. Shi kuma Al'ala'u bin al-Hadrami, lokacin da ya baza su da daddaren nan gaba ɗaya, tattare dukiyoyinsu a matsayin ganima, kawai sai ya fara rabon ganima. Su kuma ga su can sun gudu sun hau jirgin ruwa. Ya raba ganima. Me yasa bai fara bin su ba sai da ya raba ganima? Saboda in ya fara bin su ba a raba ganima ba, hankalin sojoji zai rabu, suna tunanin ganima kuma ga yaƙi a gabansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, in aka raba musu ganima, duk wanda aka ba za a ƙara ma ƙarfin gwiwa, ya ga kai, ashe ba akwai kaya, zai tafi don a ƙara samuwa. Na uku, idan aka ba shi ganima, ba zai bari ya mutu ba sai ya dawo ya mori ganimarsa. Malam, ba dolo ake sawa shugabanci ba, sai mai hangen nesa. Ya tsaya malam ya raba ganima. Wa faraga min zalika, ya gama, wa qala lil muslimin, yace da musulmai, izhabu bina ila Darin, a tashi a tafi Darin. Kada Allah ka kalli ba, ka kalli lokacin musulunci yana mulki. Wai kamar yanzu ne fa a ce an kai hari wasu Bello Turji a daji kaza, sai su gudu su shiga wani daji. Mala ce mu bi su, in za su ƙarshen duniya, ko su dawo su musulunta, ko mu kamo su mu ci ubansu kawai. Eh, lokacin musulunci yana jagoranci kenan. Ice ku tashi mu bi su. Ice linagzu wa man biha min al'a'da'i, mu je mu yaƙi waɗanda suke can na abokan gaba. Fa ajabu ila zalika sari'an, suka amsa mar haka cikin sauri. Fasara bihim hatta ata sahil al-bahri, ya kwashe su aka tafi sai da aka zo gindin teku. To ya za a ko kuma ba ku da jirage? Eh? Liyarkabu fi sufuni, aka zo wajen da sai dai a hau jiragen ruwa. Fara'a anna shuqqata ba'ida, sai ya ga cewa kai, Za fa a sha wahala in an tsaya sai an nemo kwale-kwale, sai an yi kaza. Tafiyar kwana ɗaya ce da yini ɗaya. La yasiluna ilaihim fi sufuni, ba zai yiwu su riske su ba in a kwale-kwale suka tafi, hatta ya zahaba a'da'ullahi, har makiya Allah su gudu, ba za su iya samun su ba. In kwale-kwale suka hau suka bi su, ba za su riske su ba. Faqatahamal bahara bi farasi, malam kawai sai ya zunguri dokinsa sai ya yi cikin ruwan. Shiwa Al'ala bin al-Hadrami, wa huwa yaqulu, yana cewa, iza burdoki yayi cikin teku, yana cewa ya Halimu ya Karim, yana cewa ya Ahadu ya Samad, ya Hayyu muhyil maut, ya Hayyu ya muhyil mauta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta rabbana. Wa amara bil jaysh, ya ce wa runduna kuma ku zubu, ay yaqulu zalika, su ma su ringa faɗar haka, wa yaqtahamu, kuma su shigo cikin ruwan nan. Fa fa'alu zalika, malam kowa sai ya ringa maimaita wannan sunaye na Allah, aka rufta cikin ruwa. Fa ajaza bihimul khalija, malam suka ƙetare wannan alkhalijul arabi bi iznillahi, da izinin Allah. Yamshuna ala mithli ramlatin da damithatin, suna tafiya a kan ruwan kamar a ce guri yashi ne, sai kuma aka zubar da ruwa a kai, ga ɗan ruwa nan a kai, ta yadda idan ka taka ruwan ba zai shanye ma idan sawunka ba. Haka suka hau kan tekun suna tafiya, duk inda doki ko raƙumi ya buga ƙafarsa a kai ba za ta wuce ko ruwan ba zai wuce kofatansa ba. Fauqaha ma'un la yaghmur akhfafal ibil, ruwan baya wuce a kofatar raƙuma. Wala yasilu ila rukabil khayli, baya kaiwa gwiwar dawaki. Wa masiratuhu lissufun yawmun wa layla, idan a kwale-kwale za su yi wannan tafiyar, tafiyar kwana ɗaya ne da yini ɗaya. Faqata'ahu ila sahilil akhar faqatala aduwahu wa qaharahum, nan da nan ya keta wannan teku, ya je ya yaƙe su, ya yi nasara a kansu. Wahtaza ganaimahum, ya kwaso ganima. Thumma raja'a faqata'ahu ila aljanib al-akhar, ya dawo ɗaya gaɓar wanda daga nan suka tafi. Fa'ada ila mawdi'ihi al-awwal, ya koma gurinsa na farko. Wa zalika kulluhu fi yawmin, gaba ɗaya a yini ɗaya. Malam, wani satin za mu karanta wata tafiyar ɗigirgire da rai wadda Khalid ya yi. Ko ba gane ba ne? An kasa rayuka a faifai, malam, mutuwa tana ta tayawa, ana cewa ki yi ƙari. Za ku gani. Amin. Walam yatruk min al'aduwi mukhbiran, bai bar wani ba a cikin abokan gaba da zai je ya ba da labari. Wastaqa zarariya wal an'ama wal amwala, ikaɗo su gaba ɗaya, ya sunan su, ganima. Walam yafqidil muslimuna fil bahri shay'an, ba wanda ya rasa wani abu. Haka aka yi nasara aka dawo. Shi isa wani daga cikin wannan rundunar, ana ce da shi Afifu binul Munzir, yake cewa: "Alam tara anna Allah dhallala bahrahu wa anzala bil kuffari ihdal jala'ili?" Sai ya ce: "Da'auna allazi shaqqal bihara faja'ana." Ice mun roƙi wanda ya tsaga wa Musa da Banu Isra'ila teku ne, sai ya zo mana bi a'jaba min falqil biharil awa'ili, sai ya zo mana da abin da ya mafi wancan ban mamaki. Yanzu da tsaga ma ruwa ka wuce, da ka bi ta kansa ka wuce, wanne ya fi ban mamaki?
Irin wannan waliyan ake ba ku labari, su ne su attalili atta gazuti. Ina ganin lokaci ya ƙure ko? To, abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.